أربعة فالأول.
إحرامه وسن غسل يوصل.
إحرامه وسن غسل يوصل.
تلبية وركعتان واللباس.
تلبية وركعتان واللباس.
رداء وآزرة ونعل والمداس.
رداء وآزرة ونعل والمداس.
ثم اجتناب ما يحيط الجسد.
ثم اجتناب ما يحيط الجسد.
وأشعر الهدي إذا وقلدا.
وأشعر الهدي إذا وقلدا.
وركنه الثاني طواف يفعل.
وركنه الثاني طواف يفعل.
وفيه تسع واجبات تجعل.
وفيه تسع واجبات تجعل.
فاعدد مع الطهرين ستر العورة.
وأعدد مع الطهرين ستر العورة.
مواليا أشواطه في سبعة.
مواليا أشواطه في سبعة.
والبيت يسراك وعن بنيان.
والبيت يسراك وعن بنيانه وجسمك الإبر وشاذروانه.
وكون هذا داخلا في المسجد.
وكون هذا داخلا في المسجد.
وبالمقام ركعتين فاسجدي.
وبالمقام ركعتين فاسجدي. الحمد لله.
الحج للمستطيع فرض مرة.
To alhajju hajji lil mustati'i ga wanda adda iko fardun farilla na maratan so guda, saboda hadisi da ana rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah farada alaikum alhajja. Allah ya faranta muku hajji. Aqra'u bn Habisin shina tsaye, sai ce ya Rasulullahi, a kulli amin, ko ce shekara? Sai manzo Allah ce da na ce ko ce shekara zai kasance wajibi ko shekara, ce a'a, hajji wajibi na maratan fil umri. Haka nan ita ma umra wajiba ta maratan fil umri. Shi ma ita ma tana nata hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi umra wajibi ta koko sunna ta, ce umra wajiba ta, sunna ce maratan fil umri. Ita umra sunna ce wajiba ta, wasu malum sun ce wajiba ta, amma abin ingantacce kauli watan umra sunna ta maratan fil umri, ita ma faratan fil umri. Hajji shi ma wajibi na maratan fil umri. Don tabbayar da a ƙasan hadisin yayi ko?
Na'am.
Can wata maratan fi umrihi. Watan so guda cikin rayuwa, in mutum ya hajji so guda cikin rayuwa, ya ɗauke farilla, duk abin da zai yi na baya sunna na na hajji, watan falila ta, mustahabbi na ko kuma nafila ce.
كذا تسن العمرة.
Kaza haka nan ita ma tusannul umra, ita ma umra watan an sunnanta ta maratan fil umri, ita ma so guda cikin rayuwa. In an kai umra so guda cikin rayuwa, shikenan an kare umra. Duk sauran da za ka yi watan falila ce.
شروطه إسلامه حريته.
To shuruɗuhu, sharuɗan hajji, islamuhu, mai hajji shi kasance musulmi ne. Watan sharɗin hajji sai musulmi. Kafiri ko ya hajji babu hajji ne.
حريته.
Hurriyatuhu, sannan hajji shi kasance mai ne, shi kasance ɗa na. Bawa ko ya hajji watan bai zama wajibi gare shi, sunna na gare shi. In ya samu ɗiyauci sai ya hajji, sai ya yi hajjatul islami, hajji musulunci.
وعقله.
Wa aqaluhu, haka nan kuma watan da hankali ne. Hajjin mahaukaci bai ba, hajjin mahaukaci nafila ne. Mahaukaci na hajji, amma hajji nafila ne ba farilla ba ne.
بلوغه.
Bulughuhu, zama ne baligi, haka nan shi ma yaro ƙarami hajji ne nafila ne. Hajju sabi wal majnun nafilatun. Duk wannan hajjin su nafila ne, ba wajibi ba ne. Yaro in ya balaga sai ya hajji na hajjatul islami. Shi ma mahaukaci in ya samu hankali sai hajjatul islami.
استطاعته.
Istida'atuhu, sannan kuma watan samun iko ne, shi kasance mai hajji watan sai sha da iko.
وهي الوصول.
To mi aka ce ma istida'a? Wa hiya al-wusulu, shine saduwa ila Makkata, zuwa ga Makka, ma'a ruju'ihi, dawowa tai.
إلى مكان تمتعيش.
Ila makani tam'ishin, zuwa ga inda ya rayu, watan zuwa ne da dawowa tai. Istida'atuhu, ita hadan nan zuwa Makka, shi zo shi dawo lafiya lau, shi istida'a.
مع الأمن.
Ma'al amni ala nafsin wa malin.
نعم.
Ma'al amni, tare da aminci, ala nafsin wa malin. Wannan shine hadisi na watan Ibrahim ibn Yazid al-Ahwazi. An ka tambaye shi me aka ce mai istida'a. Yace abin da manzon Allah ya ce aka ce mai istida'a, watan azadu wa rahilatu. Azadu wa rahilatu su aka ce mai istida'a. Ma istida'ihi. Masa watan, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabilan.
Istada ilaihi sabilan nan an tambaye manzo Allah an kace me aka ce ma istada, a ci azadu rahilatu. Da ya kasance dai hadisi sha da ramni, amma kuma an tambaye wasu daga cikin sahabbai an kace me aka ce ma, me an fassara matsala ilaihi sabili, qala azadu rahilatu. Kuma haka hadisi ya zo na Ibrahim da Zaid al-Ahwazi, shi ma an tambaye shi me aka ce ma watan nan, me aka ce ma ita da ce azadu rahilatu. Hadisi na shi wannan hadisi hasanu na, saboda shi wannan Ibrahim da Zaid al-Ahwazi shi a cikin rijalu hasani. Don haka azadu rahilatu fassara ce ga matsala ilaihi sabila mal amn ala nafsi wa mal ma al amn da aminci ala nafsi, wata samu baka ji tsoron wahala mai.